Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dingishin Kwaɗo, kashi na 29. Hararas ta yi ta gefen ido tare da juyar da manyan idanuwanta, hakan ya ƙara masa nishaɗi. Yi dariya ya ce, "Ko yau baba ya ɗaura mana aure kawai, mai gado." Ta kalle shi da mamaki, amma bata ce komai ba. "Allah mai gado, ina cikin tsananin buƙatar na yi aure. Kin san ni ba yaro bane, na daɗe bana tare da mace. Ke ma kuma irin takalmi na kike ko?" Ya faɗa har yana rage murya. Kunya ya kama ta, ta maza ta yi ƙasa da kanta, kafin a hankali ta ce, "Ni ba ruwana." Dariya ya sake yi kafin ya ce, "Da ruwanki ko, mai gado." Shiru ta yi masa yana ta sakin layi wanda mamaki yake bata. Ko kunya baya ji, dama haka yake? Ya Asad ne a gabanta, yana kunyata ta amma shi ko a jikinsa. Kai, maza da abin kunya suke. Kan dole take zaune yana ta kunyata ta. Ita ke jin kunya amma shi ko a jikin shi. Suna cikin haka baba ya fito zai fita tattakin da yake cikin unguwa da yammaci. Ya gansu a falo. Ya kalle su ya dariya su ta manya kafin ya ce, "A'a, garin ya haka Asad? Ka zo zance gidana amma baka nemi izini na ba." Ya faɗa yana mai bayyana murnar ganinsa a saman fuskarsa. "Baba, Faruku ne ya bani izinin zuwa, har auren ma ya ce ya bani." Baba bai yi dariya kafin ya ce, To haka aka yi? Lalle ko tunda Faruku ne ya baka, to Bilkisu ta ba da babu tantama. Dole kuwa ka ce masa baba." Shi da ya Asad suna ta dariya. Bilkisu ta yi gum, fuskar ta ƙasa. Nan baba ya fita harabar gidan ya bar su. Ya Asad yana ci gaba da zolayarta. Idan ta turo baki sai ya ji ya fara mazari kamar ya kama ta ya matsi, ya tsotsi bakinta. Amma ba hali. Sai dai yana fatan lokaci kaɗan ne zai yi hakan ta halastacciyar turba. Haka dai aka gama zancen tana ɓata fuska, da zai tafi ya ce su je mota ya bata saƙo. Dole ta bi shi, ya bata leda cike da kayan kwalliya da dogayen riguna, ta karɓa tana godiya. Ya shiga mota yana faɗin, "Mai gado, ki bar tura baki, kwana nawa ne? Ni fa koyau aka ɗaura na shirya." Nan ta bashi yana ta kiran sunanta, ta yi bakam ta wuce cikin gida. Dan ta san yana yin kuma ta zancen sai ta sake kunyata ainin. Da daddare tana kwance, Farha na gefenta tana bacci, ya kira ta, ta saka hannu ta ɗauka tare da sallama. A hankali ta ce, "Ka je gida lafiya?" Ba kuzari ya ce, "Sai yanzu ne da na kira ki zaki tambaye ni?" Ta yi shiru bata tanka ba. Ya numfasa ya ce, "Gaskiya kina da ruwa sosai, mai gado." Nan da nan ta ji babu daɗi, musamman da bata ji alamar raha ko zolaya a muryarsa ba. Da sauri ta ce, "Ni ɗin ko? Ke fa mai gado. A ce na taso na zo gidanku wajen ki takanas, kuma kin san zan zo. Amma kuma baƙin ruwa ya gagare ni?" Ta yi shiru cikin tunanin ashe ya kamata ta bashi ruwa kenan. Ita gaba ɗaya ma tunaninta bai kawo mata hakan ba. Ta nisa ta ce, "To ka juyo zan baka." Sai da na roƙa? To ina laifi tunda har na yadda zan baka ɗin?" Ta bashi amsa a taƙaice. Ya ƙasa da murya sosai, ya saka mata doguwar hamma mai ɗauke da nishi da miƙa. Gaba ɗaya sai da ta ji tsike jikinta ta zuba. Ba ta yi tunanin shi da ba ta son sa zai motsa mata wannan al'amarin cikin gaggawa haka ba. Jikinta ya mutu maras. Abin mamaki shine ta kasa katse wayar daga kunnenta. Murya ba amo ya ce, "Ba zan dawo dan na sha ruwa ba, mai gado. Inda za a yi kawai ki fara yi min tanadin ruwan daɗi, ta yadda ko sau nawa zan buƙace ki ba za ki gundure ni ba." Ina rufe baki ta katse wayar, don ko kunya da nauyi ne suka daren mata tashi guda. Shi bai san wani irin girmansa take gani ba ne. Da asuba da ya kira ta, roƙo da lallashin ta yake yi cikin taushin murya akan ta amince a ɗaura auren Juma'a mai zuwa. Tsawon lokaci na rattabo dalilan da suka sanya yake son su yi auren da wuri. Mafi ƙarfi shine zai je kwas ɗin wata guda zuwa ƙasar Amerika, kuma su yake su tafi tare. Murya ba amo ta ce, "Baban Bilkisu, sai kawai a cewa baba nan da jibi aure?" Ya saki ajiyar zuciya don ya fara samun galabarta. Inan fasa ya ce, "To don Allah mu bashi Juma'a ta sama, mai gado." A hankali ta ce, "Allah ya kai mu." Zuciyarta ta yi nauyi ainin tare da tunanin wai ita ce za ta yi aure a kusa bayan da azabar da ta sha a baya. Kewa Amra da Faruk ta dinga kutso mata tare da wani irin rauni, shikenan ba za ta sake rayuwa da su ba. Hawaye dinga silalo mata har zuwa kunnenta. Tabbas sai ta je Katsina kafin wanzuwa kaddararren auren nan mai kama da sauka a radu. Shi kuma yana taimaka godiya da alƙawarin zai riƙe amanata da Faruk ya bashi. Ba nauyi ya samu baba da magana sun daidaita da Bilkisu da kuma roƙon ɗaura auren tunda tafiya sanan da sati 3 ne, yana son tafiya da ita. Zai fara nema mata visa. Baba kuma ya ce, "Zan ɗaura muku auren bayan na sake tuntuɓar ta na ji ta bakinta, ta amince da kai a matsayin mijinta." Baban ku ya zo da Bilki a gabansa, ya tosa harshe ya ce, "Bilki, kin gani da ki ne kawai a ɗakin nan. Ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah. Kin amince zaki zauna da yayanku zama na aure? Ke ba yarinya ce kankanuwa ba. Kin san abin da yake so da wanda ba kiya so.
Ki faɗa min idan dole Faruku ya miki, to ni zan warware. Dan zaman aure ba na ƙanƙanin lokaci ba ne bare ka yi haƙuri. Ba na son sai bayan an ɗaura auren matsala ta taso. Ni ne ubanki ko mahaifinki yana nan kuwa, bare babu shi. Kanta a ƙasa muryar ta ba a mota ce, ba dole ya yi min ba. Ya bani shawara ne, ni kuma na karɓa da dukkan zuciyata. Baba ya numfasa ya ce, kin gamsu kin amince da Asad ya zama mijinki, Bilkisu? A hankali ta ce, eh baba. Allah ya albarka Bilkisu. Ubangiji ya sanya auren nan ne zai zama tsanin zulwa a tsakaninmu gaba ɗaya. Nagode, nagode. Allah ya miki albarka, ya rufa miki asiri, ya kuma shirya miki zuri'arki. Wanda kika samu da wanda za su zo, Allah ya ji kan mahaifanki. Tana hawaye ta ce, amin baba. Tare da jinjina girman sadaukarwar da za ta yi na auren baban Bilkisu. Ya ce, kina da wata magana ne? Dan Juma'a ta sama za a ɗaura auren. Ta jijjiga kai ta ce, babu komai. Amma ka faɗa masa da farha zan je masa gidan. Dan kada daga baya ya ce bai san da maganar ba. Ya ce zan faɗa masa. Amma ko duka ‘'ya'yanki za ki ɗebo, ai ba zai ƙi ba. Tunda shi ma da nasa ‘'ya'yan da za ki riƙe masa. Kuma ko ba haka ba, ai shi mai riƙe ki ne ke da zuga ki ko da bai aure ki ba. A sanye ta ce, haka ne baba, amma dai ka sanar masa ɗin zan fi samun nutsuwar zuciya. To zan faɗa masa a yau ɗin nan mai gado. Ta numfasa ta sake cewa, sanan dan Allah baba zan je Katsina. Na bar kayayyaki na masu muhimmanci a can. Ina son na je na harhaɗa su tunda muka tafi gidan a rufe yake. To shikenan, zan yi magana da Faruk. Sai kai ku tare da Alti, ku yi kwanaki 2 ko 3. Daga haka ya sallame ta yana ci gaba da yi mata addu'o'i masu daɗi da sanya farin ciki. Kwance yake kan tafi keken gadonsa yana waya da babbar diyarsa Aisha da take shirin kammala barista school ta Enugu. Cikin nutsuwa ya sanar mata Upper week zai tafi America, daga can zai biya London ya ga Khadija. Juma'a mai zuwa kuma zai ɗaura aure. Zuciyarta ta harba da tsananin gaske. Aure daɗi, da wa kuma? Ta tambaye shi a ruɗe. Dan a cikin zuciyarta ta ji wani irin kishi mai tsananin gaske ya sheƙe ta gaba ɗaya. A hankali ya ce mata, da Alti mai gado. Ta yi shiru, tabbas watanni 2 da suka shuɗe ta tarar da ita a gidan momi. Ashe aurenta ne ya mutu, ba wai jinya kawai take yi kamar yadda Anta Abida ta faɗa mata ba. A sanye ta ce, amma daɗi, su mama ba sun ce sun baka Anta Laura ba? Da sauri ya ce, ai na faɗa musu ba zan iya aurenta ba, domin kallonta nake tamkar yarinyar da na haifa. So ba zan iya aurenta ba. Ta kasa magana, amma tabbas bata ji daɗin hakan ba. To akan me ma zai sake aure yanzu, shekara ɗaya kacal da mutuwar momansu? Kan dole ta ce Allah ya sanya alheri, ya amsa da amin. Ya numfasa ya ce, ina fatan babu matsala ko damuwa. A hankali ta ce, babu komai daɗi, stay blessed. Sai mun sake magana. Daga haka ya katse wayar. Jikin Aisha ya yi mugun sanyi, bata san dalilin da ya sanya ta ji wani abu ya soke ta da ya ce Anti mai gado zai aura ba. Kamar yadda baba ya faɗa, Yaya Faruk ya kai sa Katsina. Har tana ta murna za ta ga Yaya Faruk. Kai tsaye gidanta suka yada zango. Komai tsaf, sai dai gidan yayi ƙura. Cikin gaggawa Alti ta gyaran gidan, tamkar ba gajiyar tafiya a tare da ita. Sai da komai ya daidai, sannan ta ɗora girkin abin da za su ci. Nan da nan gidan ya kaure da ƙamshi, daidai lokacin Yaya Faruk ya dawo daga masallaci. Ya zo na a falon ya buɗe murya ya ce, Alti, saboda Allah da wani irin abu yake girki ne? Gaba ɗaya layin ya cika da ƙamshin girkin. Don Allah faɗa min abin da yake zubawa idan kina yin girki, don na siya wa Jamila. Dan ƙamshin da nake ji a gidana idan ana yin girki bai kai haka daɗi da ƙarfi ba. Tunda na doso kusa da gidan hanci na yake shaƙar ƙamshin daɗi. Ta fito da robar curry da spices ɗin Amira Spices Kano. Ta ce ga wasu daga cikinsu. Tafi da su a fara yi maka. Dan na san mama za ta siya amarya package. Ya kwashe da dariya yana faɗin, ashe haka Alti ta iya turanci ban sani ba. Ta koma kicin ta kawo musu abinci falo, sannan ta shige ɗakinta don ta yi wanka da sallah. Cikin nutsuwa Bilki ta zuba masa, ta saka cokali ta bashi, sannan ta zuba wa kanta. Faratin ta yi barci, don Indomie aka fara dafa mata, tana ci ko bata jima ba ta yi barci. Ya kammala cin abincin da ya masa kyau a ido, ya cika hancinsa da ƙamshi, yi masa daɗi a baki. Ya nisa ya ce, zan saka kuɗin spices ɗin nan a asusunki, sai ki muku oda tare da Jamila. A natsa ta ce, to. Ko godiya ta kasa yi masa, don haka siddan ta ji wani irin abu ya tarnike ta. Musamman da yake ta ambatan sunan matarsa da san sai ɗanɗanon girkin ta yayi irin nata. Daga haka ya miƙe yi mata sallama zai tafi masaukinsa ya huta shi ma. Idan Alta ta fito ki ce mata na tafi. Sai gobe zan zo da rana, don haka kada ta yi abin karyawa da ni. Allah ya kai mu, ka huta gajiya. Bilki ta faɗa a taƙaice tana jin haushin Jamila da na yaya Asad na kutsuwa tun daga ƙasan zuciyarta. Dan tabbas su ne mutane biyu da suka yi mata shamaki da samunsa. Ya fita bai sake cewa komai ba, dan ya lura su da ke ta hargitse.
Tunda suka iso komai yake neman ƙwace mata. Tana jin sautin takunsa a kafar bene, ta ja dogon tsaki tare da faɗin, "'Yan ta'adda kawai masu san kansu." Daidai lokacin kiran gogon nata ya faɗo wayarta. Tana kallo har ta katse bata ɗaga ba, dan sosai ta ji haushinsa ya daren mata. Sai dai ci gaba da kiran yayi. Akan dole ta ɗauka ta yi sallama murya a makoshinta. Yayin da hakan ya jefa Asad cikin wani irin yanayi, ya yi ƙasa da muryarsa ya ce, "Baki da lafiya ne kenan?" "Lafiya ta ƙalau." Ya nisa ya ce, "Saboda Allah mai gada ya zaki tafiya sai dai na ji a bakin Faruku. Da safe ma mun yi waya, na ji alamun a mota yake. Na tambaye ki inda zaki je kika ce wajen aiki. Ashe Katsina zaki tafi shine ban isa ki faɗa min ba ko? Amma ni da zan tafi Lagos ɗin nan, sai da na faɗa miki tun ana gobe zan tafi. Ina cikin jirgi kafin na tashi ma sai da na sanar da ki." Haka kawai ya faɗa ta ji ta harzuka, tunda dama haushinsa da na Jamila ke ciciyar ta a daidai lokacin. Don haka ba tare ta tauna kalamanta ba ta ce, "Amma ai ban roƙe ka ka faɗa min ba. Sannan akan me duk abin da zan yi sai na faɗa maka?" Jikinsa ya yi sanyi ƙalau tare da tunanin ko ya yi mata wani abin ne. A sanye ya ce, "Me yake faruwa ne mai gado?" Kamar na me fa? A hankali ya ce, "Sai da safe." Ba tare da amsa ba ta yi masa ta riga shi katse wayar. Yana kwance shi kaɗai kan makekin gado na alfarma cikin tsadaddan hotel a birnin na Ikko. Ya sauraro da waya a hannunsa, a fili ya ce, "To." Zuciyarsa na bugawa tare da kitsa masa ta je Katsina ta ga mijinta da 'ya'yanta, shine za ta burgice ta nemi juyawa maganar su baya. Banda haka bai ga dalilin fushi da fusgar da ya ji a tare da ita ba. A fili ya ce, "Allah ka kaddara min auren yarinyar nan, Allah ka sa rabona ci." Dan gaba ɗaya hankalinsa ya yi mugun tashi, tunda ya san ba san sa take yi ba, komai na iya faruwa. Tun daren suka yi waya da su Amra, ta faɗa musu ta zo garin. Da sassafe babansu ya dawo daga masallaci, Amra ta tsaya a falo, ta gaishe shi ta ce, "Dadi, dan Allah an jima ka kai mu wajen mama. Ta zo kuma ta ce ba za ta daɗe ba za ta juya." Daidai lokacin Faruk ya shigo falon, da sakakkiyar fuska ya ce, "To ku shirya tunda hutu kuke yi, an jima zan kai ku, ranar da za ta tafi sai ku dawo." Dadi ya kama suka ce mun gode. Ya haye sama. Dan yanzu kan dole idan ya dawo masallaci yake hawa sama. Tunda Hauwa ta kafe kwana kawai za ta yi a ƙasa, amma ba za ta yi da ta dinga biyo shi da abinci ko wani abu daban ƙasa ba, tunda ba ɗaki a gun. Don haka ya amince da ra'ayinta tunda ya kafe ƙasa na 'ya'yansa ne. Ba mai takura su kuma ba za su dinga kwana su kaɗai ba. Don haka ita ma ya lallaɓa yake bin da saman da zarar ya dawo daga masallaci da asuba don su samu daidaita a tsakaninsu. Ƙarfe 8 sun gama shiryawa ko baccin safe ba su koma ba, gaba ɗayansu zumuɗin ganin uwarsu ya dabaibaye zuciyarsu. Faruk ya kalli Amra ya ce, "Yaya, ai dai bana yi miki rashin kunya ko?" Dariya kaɗan Amra ta yi ta ce, "Yaushe rabon da ka ce min yayi Faruk?" Yi dariya kaɗan ya ce, "Saura ki je ki faɗa uwa ta zancen da zai dame ta." Amra ta kalle shi ta ce, "Me zan faɗa ko da zai dame ta?" Ya miƙe ka faɗa tare da faɗin, "Idan kika ce bana magana da anta ta yi min faɗa, Allah maka dawo ki ma daina kula ki zan yi." Ta jijjiga kai tare da faɗin, "Tun yanzu daina kula ni kawai." Yayi dariya ya ce, "Dan dai bana son ki kuka ne." Ita ma dole ta dara dan ya bata dariya sosai. Ta shiga ɗakin da ta fito da yar jaka ƙarama mai kyau ɗauke da kayan ta set biyu. Ta ce, "Za ka ɗauko kayan naka na saka maka ko kuwa?" Ya miƙe kafaɗarsa ya ce, "Ki je ɗakin nawa ki ɗauko min. Idan ba haka ba da iya na jikina zan je, sai na ga wa za a yi wa faɗa a tsakaninmu." Ta kalle shi ta ce, "Allah ya shirya ka Faruk." Sannan ta wuce zuwa ɗakin nasa. Dan idan bata ɗauko masa ba haka zai tafi. Kuma ita mama za ta yi faɗan ba ita ce babba ba. Yayin da shi kuma yake tsaye rungume da hannuwansa. Yana yi wa kansa waƙa wai shi yayin mama mai capacity dole a bi shi. Amra ta fito ta ce, "Ka daina cika baki dole na bi ka, kawai tausayin ka nake ji." Ya kilkile da dariya yana cewa, "Yayan mama ba abin tausayi ba ne Hajiya Amra." Dole da ta ƙyale shi dan masu gidan ma haƙuri suke yi da shi, dan su baya kula su. Tsakaninsa da su gaisuwar safe. Sai ko idan zai faɗa babansa zai siya abin makaranta. Amra da yake mu'amala da ita kawai. Ba su da wata babban matsala a gidan dan su kaɗai suke rayuwa a wajensu. Da daddare kuma iyayensu su sako su kwana. Sun sake samun sauƙin matsala ne da mijin Alawiya ya dawo da ita cikin garin Katsina, kuma ba su da nisa da unguwarsu. Don haka duk sati suke zuwa gidanta su yi ni. Mamansu ta turo musu ita da Amra su yi samosa da spring roll da kuma meat pie. Sai su tafi da shi su saka a fridge, duk sanda suke so sai su soya abinsu. Sosai Alawiya take kulawa da su, don har gidan take zuwa jifa-jifa, tana yi wajen su kyakkyawan gyara, don haka ba su wani tagayyara da yawa ba. Musamman da Hauwa ta kasa samun tasirin da za ta daƙile ubansa a kansu. Tun Bilki bata daɗe da barin gidan ba, ta fara cin karo da matsaloli da ashe zaman Bilkin a gidan ne ya hana ta lura da su.
Lafiya take zaune da mijinta, amma kuma babu wannan rawar jiki da tarairayar da ya dinga yi mata a watannin farko na zaman su. A da kafin ta buƙaci wani abu sai dai ta ga ya kawo. Yanzu kuma sai ta yi ta faɗi kafin ya samu sukunin siyowa. Sannan su yayi Turai sun kuma suna jan kunnen mijinta akan lalle ya saka ido akan 'ya'yansa. Kada ya bari su kuka rashin wani abu. Tunda uwarsa da take nan babu abin da bata yi don ta rufa masa asiri ba. Tuni sun fahimci Bilki ce ta sanya gidansa hali ya zama gidan masu wadata, ta yadda zaka ci abinci lafiyayye ka ƙoshi. Amma tunda ta bar gidan ba dama ka je a baka abinci, sai dai ruwan fiye wata. Idan koyi ne zaka yi, to abinci ne dai gashi nan, amma ba wani sha'awar da zai baka. Sun sani kuma iya ƙarfinsa kenan, tunda Hauwa ba ta da shi, dole iyayen da ya bata haka za ta yi. Haba, ba sai kuma suna son 'ya'yan Bilki ba? Hauwa kullum cikin kuka take. Tunda yanzu ita aka saka a gaba ana faɗin ita ce farar ƙafa ba Bilki ba. Sannan iya shigen da Faruk ya ta sa ta a gaba da shi cikin lumana kaɗai na matuƙar damunta. Tsiya ta ku iri-iri yake yi, sannan ba dama ya ga Amra ta hau samanta. Zai kira ta ya dinga yi mata sababi. Ta tafi neman suna ta bar shi shi kaɗai. Bayan da ta iya da shi, tunda ubansa ma rarrashinsa yake da son ganin dariyarsa. Da kanta ta fahimci babu riba ko kaɗan idan har kishiya ta tafi ta bar maka 'ya'yanta. Gara ku zauna kowa ta riƙe 'ya'yanta har Allah ya sa su girma. Yanzu ba abin da take so irin a ce Bilki ta dawo ɗakinta ko da mijinta ya samu nutsuwa. Sannan ta tabbatar idan tana nan wulaƙancin Faruk ba zai yi tasiri ba. Sannan hankalinsa hal ba zai zama kacokan a kansa Amra ba. Yana son ɗiyarta tabbas, tunda ba abin da baya yi mata, amma sai take ganin ba kamar manyan ba. Idan za ta kwana tana kiran Faruk ba zai amsa ba, ko da kuwa ta bi samanta ta sauko. Idan da safe ya gaishe ta bata amsa ba, babansa ya faɗan yaro yana girmama ta tana yada girma. Idan ta ce ai baya mata magana, sannan ko me za ta ce masa ba zai nuna ya ji ba, bare ya tanka. Ya ko ce mata ai yaro ne, sannan tunda yana gaishe ta ai ya kyauta, kada ta sake ta biye masa, wata rana ba zai yi ba. Bata ga Amra ma haƙuri take yi da halinsa ba. Bakin ciki kan bakin ciki, amma bayan da ta iya. Haka take haƙuri tare da amanna yaran su ne jarabawa gidan aurenta. Da zai kai su yi kwalliya irin wanda Hauwa ta daɗe bata ga yayi irin ta ba. Ta kasa haƙuri ta ce, "To ko dai ku me za ku yi ne baban Amra?" Ya murmushi ce, "Idan zaman bai kare ba sai a yi." Duk da zuciyarta ta buga, amma da murna ta ce, "Allah ya nufa." Gara ta dawo ɗakin ta ko Faruk ya janye yadda ya dora min haka sadda. Bai ce komai ba, don ku ya riga ya san Bilki ta yi masa nisa, har sai idan aure ta yi ta fito. Da kansa ko ya tabbatar matuƙar ta haɗu da namijin da zai biyar da ita ta samu gamsuwa, ba za ta yi marmarin sake zama da shi ba. Ya ɗauki ɗiyarta da take zaune a kan gado, ya ɗaga sama tana yi masa dariya, sannan ya ajiye da ya ce, "Zan tafi daga can zan wuce ɗaurin aure. Kin san yau Asabar, su kuma zan basu a can sai ta tafi za su dawo." A sanye ta ce, "A dawo lafiya." Ya fito ya same su a falon sun tasa jakar kayansa a gaba. Suna ganin sa suka miƙe, ya ce, "Oya, ku je ku yi antunku sallama." Ba musu suka hau kafar benen, yayin da shi kuma ya ɗauki jakar kayan ya fita zuwa wajen motarsa. Amra ce kawai ta hau ta yi sallamar, amma Faruk nukewa ya daga kafar benen. Suka sako a tare, Amra na yi masa faɗin ya dinga jin maganar daɗi. Menene dan yayi sallama? Ufan bai ce mata ba, ya shiga gaban mota, Amra ta shiga baya. Har ƙofar gidan ya kai su, sannan ya ce su ce yana gaishe ta, haka nan su gaida Alti da Faraha. Ya ja motarsa ya tafi, yana jin wani irin nauyi da nadama suna sake mamayarsa. Tabbas har ya mutu ba zai daina jin ciwon asarar da ya tafka ba. Da gudu Faruk ya hau saman yayin da Amra ta hau a hankali tana riƙe da jakar kayansu. Alti ya tara a kicin, don haka ya shiga ya rungume ta yana faɗin, "Altina." Ita ma ta rungume yaron tana jin daɗin yanayin da ta gan shi, tabbacin ba sa cikin takura. Daga haka ya sake ta da hanzari ya doshi ɗakin da zai ga mama. A bakin gado ya tarar da ita tana gyara wa Farha zaman hularta, ai tana ganin sa ta ruga suka rungume juna. Sakwanni 10 suna haka kafin ya sake ta yana faɗin, "Farha, ya Abuja?" Ta ce, "Lafiya lau, ina yaya?" Daidai lokacin Amra ta shigo ɗauke da jakar kayansu, ita ma ta rungume ta. Yayin da suka zauna gefen uwarsu suka sanya ta a tsakiya. Anas Amra ta gaishe ta, shi kuwa Faruk jingina ya a jikinta. Bilki ta yi matuƙar sanya jarumta ta karɓi gaisuwarsu da sakakkiyar fuska, amma ƙasan zuciyarta tausayin su fal yake galgala ta. Da sanyi murya Amra ta ce, "Dadi na gaishe ki. Ke ma Farha ya ce yana gaishe ki." Farha da take zaune kusa da Faruk tana tambayar sa ƙawayenta na makaranta. Bilki ta ce, "Ina amsawa, ina ƙanwarku, ya ma sunanta?" Faruk ya fita ce, "Libaba." Bilki ta ce, "Sunan hajiyar ne haka ga a bakinka?" Amra ta ce, "Yana ji fa ina ce mata ir, amma dai iskanci in dai ganta a hannuna ko wajen daɗi, sai wani ce mata Libaba. Kullum ya faɗa haka sai daɗi ya ce masa baka jin nauyi na Faruk, amma baya denawa.
Gaskiya mama ki wa yayanki faɗa, baya jin magana, kullum da abin da zai yi na rashin ji. Bilki ta rungume shi sosai ta ce, "Yayana, daɗi na san baka neman fitina, amma me ya saka yanzu ka canja?" Yayi murmushi ya ce, "Bana neman fitina har yanzu, amma bana son a takura ni ne. Yaya Amra da daɗi sai su dinga takura ni sai na shiga hanyar mata gidan, ni kuma ba zan shiga ba. Ta yi harkar ta tawa." Amra ta ce, "To me saka kake min sababi idan na je sama ko idan na ɗauko Irfa?" Ya galla mata rara ya ce, "Tunda mama bata tare da mu dole ki dinga kula da ni sosai. Akan me zaki tafi ki bani? Ki dinga neman shishigi. Ai dama zan faɗa wa mama ba ki riƙe amana ta da kyau ba." Dariya ta sibice wa Bilki dan ta lura da gaske yake magana sa ba wai wasa ba. Sosai suka yi hirarsu cikin nutsuwa. Duk da yawan hirar ƙorafi Faruk yake gabatarwa akan Amra tana takura shi. Wanda duk na shagwaba da iya shege ne kawai, don uwar tasa da kanta ta gane Amra ce take haƙuri da shi tare da lallaɓa shi. Da Zara ta yi, Alawiya ta iso, gidan ya sake kauyewa da murna. Suna tuna rayuwar da suka shafe tsawon lokaci tare, tamkar ba za a rabu ba. Yanzu kuwa haɗuwa gaba ɗaya irin haka zai dinga yi musu wahalar gaske. Wannan kaɗai ya isa a gane ba abin da ba zai wuce ba sai ikon Allah. Da taimakon Bilki da Amra, Alti da Alawiya suka shirya dukkan kayan da Bilki take so waje ɗaya. Da abin da su Amra suke so ko suke buƙatar su ta ban musu. Babban gadon ta Amra ta ce ta ban mata, tunda yanzu ita ce a ɗakinta. Kuma ɗakin babba ne, gadonta da wardrobe sun yi ƙanƙanta da yawa. Faruk ya tsalle ya ce ba za a bata ba, na ɗakin baƙi ya ishe ta tunda su ma set ne. Ta harare shi ta ce, "Kai ka ɗauki na ɗakin baƙin tunda na san cewa za ka kai ta baka." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, ni nawa sun ishe ni, Alawiya za ta bawa, ita kuma ta sayar da nata ta fara business da kuɗin. Ba ki ga yadda take mana kirki ba har yanzu? Duk sati sai mun je gidanta mun yi abin da muke so. Hakanan ita take zuwa ta yi wajen mu general sanitation duk ƙarshen wata. Har da can ma ita za a bawa." Amra ta maza ta ce, "Haka ne, a bata to." Bilki ta shiru tana nazarin hukuncin da Faruk ya yanke kai tsaye ba tare da neman shawara ba. Amma ta sani gaskiya ya faɗa. A ranta ta ji ya fi dacewa da ya amsa sunan Suleiman don kuwa halayyarsa rabi irin tasa ce. Don haka da ta bawa Alawiya kayanta har kujerun falon. Yayin da Alawiya ta dinga kuka tana godiya, tare da mamakin yadda ta mallaki kayan alfarma tashi guda. Tuni kuma ta amince za ta siyar da nata kayan, wasu kuma ta aika wa ƙanwar babanta da ta riƙe ta, tunda Mareniya ce ita. Alti ta dinga taya ta godiya a wajen Bilki. Da yamma Basma ta je mata suka hira, ta yi murna ganin Bilki ta samu nutsuwar zuciya, sannan ta ji daɗin auren da za ta yi. Ta jaddada mata za ta kula da su Amra iyakacin iyawarta. Ita ma Bilki ta ce ta ba ta wawan sababbi, sannan ta ce ta duba duk abin da take so na amfani ta ɗauka. Gab da magariba ta yi sallama suka tafi. Sai dare mijin Alawiya ya zo ɗaukar ta a mashin ɗinsa, wanda ɗan kasuwa ne, yana sayar da kayan veggies da yake sarwa daga Raudatul Janna Foods, Jos. A zuwan da Alawiya take siyo kayan snacks da na amfanin gida suka haɗu. Har saman ya hayo ya gaisa da mama, tunda dama a gidan ya san Alawiya. Sai da suka amince da junan sannan Bilkin ta tura shi kafar garin su Alawiya, ya gana da wakilanta. Ya ringa yin godiya alherin da aka yi musu. Tunda Alawiya waya ta yi masa ta faɗa masa kyautar bajintar da aka yi mata. Duk da kayan ɗakinta na yanzu Bilkin ce ta yi mata su sababbi. Sai dai ai ba su kama kafa wanda aka bata ba yanzu. Kafin ta tafi Bilki ta ja ta ɗaki, ta faɗa mata za ta yi aure a cikin sati mai kamawa. Ta taya ta da addu'a, farin ciki har cikin ran Alawiya. Don ko bata yi uwar ɗakin ta sha'awar yin komai ba. Ta dinga yi mata addu'o'i masu sanyaya zuciya, tare da sake yi mata alƙawari matuƙar tana cikin garin Katsina. To Faruk da Amra suna da yaya tamkar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Za ta kula da su irin yadda ta kula da ita. Hankalin Bilki ya sake nutsuwa don ko ta gaskata Alawiya. Ga su Faruk sun sake ba da shaidar ba abin da ba ta yi musu. Suka yi sallama suka rabu cikin sanyin jiki da fatan alheri. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Kafin nan, zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da ku cewa da yadda Allah, a ranar Asabar da za mu dawo, za ku ji baƙuwar murya a cikin tashar mu ta Tsakar Gida. Amma ba a wannan tashar da muke gudanar da gasa ba. A babbar tashar mu ta Tsakar Gida wacce a nan muka fara kawo muku labarai shekaru 7 da suka gabata. Wato Tsakar Gida mai mabiya sama da 500,000. Ganin cewa wannan ayyuka sun sha kaina ya zama na cewa ko labaran Kannywood da sauran labaran yau da kullum da nake kawo muku a tashar ba na samun damar kawo muku. Kuma tashar tana ta zama a haka za ta iya samun matsala. Sannan kuma a ɓangaren ga masu neman aiki da dama da suke neman suke karanta labari a tashar Tsakar Gida tun bayan da suka ga mun ɗauki 'yar uwa Nabila. Ga kuma littattafan kullum turo mana ake banda littattafan gasa da muka karɓa wanda muka ce za mu ci gaba da karanta muku su da yadda Allah. Don haka muka yanke shawarar ɗaukar wannan sabon makaranciya wanda ita ma marubuciya ce mai suna Fatima Umar da aka fi sani da Hilbert.
Da yadda Allah za ta zo muku da sababbin labarai guda biyu a ranar Asabar a wannan tasha. Wannan labarai da za ta fara su ma sun kasance a cikin wannan gasa, amma kasantuwar wasu dalilai ya saka ba a samu damar karanta su a cikin wannan gasa ba. Labaran ku da za ta fara kawo muku a cikin wannan tasha su ne Ɗanyar Guba da kuma Wani Zama. Ina mai tabbatar muku da yadda Allah za ku samu nishaɗi a wannan labarai kuma za ku gamsu da karatun wannan marubuciya domin mun gwada mun tabbatar. Ina kuma ƙara godiya da yadda kuke bibiyan dukkan tashoshinmu na Tsakar Gida da kuma yadda kuke karɓar dukkan wani sabon abu da muka zo muku da shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. A ƙarshe kuma zan ƙara rufewa da yin godiya a gare ku bisa ga addu'o'i da ƙauna da kuka nuna min na rasuwar mahaifina da aka yi. Baba ya samu addu'o'i daga bakunan ku tsarkaka, Allah ya saka da alkhairi. Wata baiwar Allah mazauniya Saudiya ma daga nasara mai taje ta yi wa baba addu'a. Ta roƙa masa rahama, da fatan Allah ya amsa addu'a da Allah kuma ya saka mata da alkhairi. Idan nata iyayen sa rasa, Allah ya masa rahama. In kuma suna raye, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ba su tsawon rai mai amfani, ya kuma ƙara yi wa rayuwa albarka. Na gode, na gode. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin Tsakar Gida. Limamin Tsakar Gida.